Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Magana ta ci gaba ake yi, ci gaban ƙasa. Minister des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré ya gana da tawaga ta ƙasa Swiss ƙarƙashin jakada na ƙasar Niger na Swiss wanda yake ƙasar Niger. Sun yi rejejeniya da ƙasar Niger wajen aza wata tubali domin gina ƙasar Nijar wajen kuɗaɗai tsaba miliyar 14. Cikin wannan tubali da aka girka akwai abubuwa wanda shahi harakokin abin da ya shahi karatuttuka da ba da ilimi da kuma taya Nijar akan harakokin abin da shahi ba da gudunmawa bisa ga tsaro. Sannan da harkokin abin da shahi alimantar, wajen abubuwa wanda shahi abinci da sauransu, abin da zai sa ƙasar Nijar ta ci gaba. Wannan rijeniya tana da kyau sosai. Wannan shi ya kamata mu gode ma Allah, mu gode ma wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. Wannan shi ya kamata, irin labarun da ya kamata ku zan saurari, ba zage-zage ba. Mutane, duniya ta ci gaba, amma mutane an bar ku da jaje, an bar ku da hasada, an bar ku da zage-zage. Duk ɗan da ba a hasada baya yake. Wannan ku sani. Shege, kun taɓa gana ana hasada shege? Kun taɓa gana ana hasada bawa? Kun taɓa gana ana hasada wanda bai kai ba? To duk wanda ya kai za a ga ana hasada ta yi. Wannan kusan da wannan bunde raƙumi ya yi nisa da ƙasa. Duniya ta ci gaba, Nijar ta ci gaba, kun tsaya da zage-zage, kun tsaya da jaje. Allah ya dawwama ku bisa jajen da kuke yi, Allah ya dawwama ku bisa zage-zagen da kuke yi. Mu ko mun ci gaba, duniya ta ci gaba. Labaru na gaskiya kenan, ƴan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya aza Nijar bisa turba ta ƙwarai, turbar da take bisa gare ta, turbar da take kai Nijar nesa inda ake so. Sannan addu'a ta kullum ga malumman mu na Nijar, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da alkunuta, insha Allah duk tare-taren da ɓoye Allah ya bayyanar da su ga hili. ‘Yan ta'adda wanda suke ma mu ta'addanci, Allah subhanahu wata'ala in ma shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, idan ba ma shiryuwa ne ba to Allah ya tozartar da su, Allah shi musu yadda ya ma Fir'auna. FDS mu kullun muna iza gudunmuwa ta gaisuwa gare ku. Allah ya tsare mu na ku, Allah ya tsare mu na ku, Allah ya aza ku bisa makiya. Shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wata'ala Allah ya kare mu na kai da kai da muƙarrabanka 'yan Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Wannan babban kotun ta duniya wadda aka yi aka ce za a yi hukunta manya-manyan laifi irin su crime de guerre, crime de l'humanité da sauransu, mai suna CPI. Alhamdulillah, Espace Confédéral mu ta rige ta fice daga cikin irin waɗannan iskancin. Duk da suna cewa da radda an rubuta musu letter sai mutum ya yi shekara guda, sa'an shekara guda sannan hitar take zama definitive. Tana mai da mu kaman abubuwa irin comportement inda sai da yawo ta yi muna a lokacin da muka ce mun fice daga cikinta. Abun lura daga cikin wannan decision ɗin shine wannan espace in da ita wannan babban kotun ta CPI ba ta taɓa jijan wani shugaban, alaikum salam rahmatullah, wani shugaba ba na masu horhoron wata, sai dai na Afirka, irin su Laurent Gbagbo da minista da saurarensu. Ko da ƙasashen Afirka saura suka ce to ba za su sake kan mutanensu ba. Yanzu kuma gashi lokaci ya kawo inda AES ta ɗauki decision ta. Wannan abu yana nuna tabbatar da cewa lalle ana zuwa ne lokacin da ita wannan kotun da aka haɗa don dai kawai a walakantar da 'yan Afirka, rayuwarta ta taho ƙarshe insha Allah. Ba abin da za mu iya yi wa mu. La'akari da yadda ƙasashe suke ci gaba da yadda baki ya riƙe ƙasashen duniya gaba ɗayansu shekaru 15,000 a baya. Musa niyya kawai. Wannan decision ce salutatrice. Mun gaida su. Sannun ku da ban girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya mu duka baki ɗaya. Yau muna le 18 septembre 2025, yau kenan jeudi. Wato, akwai wani bidiyo da na gani na troisième vice-président na Haut Conseil wanda suke a nan Libya. Wato ya yi wata magana wadda zamanmu na 'yan gwagwarmaya muka son mu samu amsa wannan magana ga bakin shi, wanda abin da ya daɗe yana ci ma 'yan Nijar tuwo a ƙwarya mazauna Libya kenan. Troisième vice-président Zabairu ya yi wata magana wadda mun jima muna neman wannan dambarwa a faɗa muna su wane ne. Saboda ya yi magana ya ce maharin su waɗanda suke ɗaukar kansu 'yan gwagwarmaya su ne an maharin tsaida mota, hayya ta dambarwa da an kai ta hayyar mota. To wannan saƙo muna nema amsa ga Grand Frère Zabairu, troisième vice-président, ka faɗa ma duniya su waɗannan mutane, mu ko mu hito mu gwada ma duniya waɗannan mutane, saboda ina ganin laccizo ne kai, ka kai shekara kusan 50 ko fiye da haka nan. Kina babu abin da za ka tsoro a duniya. Kina ka faɗa muna waɗannan mutane wanda sun kai dambarwa har aka hana hayyan mota. Wannan saƙo daga ɗan uwanka Shakwat na iza ma wannan ƙalubale, ka faɗa muna su ko su wane ne, mu kuma za mu hito mu faɗa ma duniya waɗannan mutane ga su, kowa ya san su a duniya. Wannan shine saƙo na, 'yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo har ya zo ga Zabairu Malam Isa, wanda yake troisième vice-président, saboda abubuwan da ake yi ya sha ci ma mutane tuwo a ƙwarya a cikin wannan Libi. Kenan a faɗa muna sunayen waɗanda sun kai wannan dambarwa, mu kuma duniya ta gansu, ta san da waɗannan mutane azzalumai ne. Wannan shine saƙona, saboda mu ba mu sani ba. Kuna kun ka san su, mun jefa ƙalubale gare ku, ku faɗa muna su ko su wane ne. Wannan shine saƙona gare ka, ina ma fata alheri.
Ambasada, Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya ban ga wani mutum jajirtacce da yake ƙoƙari akan abin da ya shafi 'yan ƙasa kamar ambasada ba. Kamar yadda a wannan bidiyon nashi ya yi bayani sosai akan yadda yake gwagwarmaya. Laraba suka ce, "Tushkarun namlatu ala qadri hamliha." Ita tururuwa ana gode mata ne gwargwadon abin da ta ɗauko. Don haka ambasada.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Duk abin da Malam Bahaushe yake cewa, wane kakka zamanto ka bugi sa ka bugi taiki. Abubuwa ne waɗanda suke faruwa a lokacin da baka tsaya kan natsu ba ka fahimci abubuwan da waɗanda kake so kai magana a kansa yake yin magana. ARCEP da kuke gani da muke tuhumata da abubuwa da dama na cewa ta yi abubuwa waɗanda a cikinta sun gwadi da lalle akwai incapacity a cikin aikinsu da gaske ne. Yanzu wanda zai zo ya ƙallada waɗannan dokokin amma bai shirya ma komi ba, kuma ba kahin ma waɗannan abubuwan yana kallo en qualité de l'autorité, une autorité, une institution de l'État wadda take kula da waɗannan harakoki na sadarwa. Tun shekarun da an kai karyanta zuwa yau take ganin la médiocrité du service de toutes ces sociétés de téléphonie mobile. Bai yi magana ba, shine zai dawo ya ce ma yanzu wai idan aka bi ta wufinka aka yi wani abu, to kai za a zo a kama. Tsakaninku da Allah, ARCEP duk laifinsu na Sahelcom, Airtel, Moov da dukkansu, kowace elle a l'enregistrement. Duk wanda ya magana kun san waye. Ta'addanci da abubuwa waɗanda ba su kamata ba da aka yi ta hanyar fisoshin waɗannan, me yasa ba ku bi su ba? Sai wanda yake da wufi ne idan ya ba da internet an kai wani abu za ku bibiya sa. Wannan zalunci ne.
Kuma ya kamata kowa ya san da wannan abun da kuka yi zalunci ne. Idan za ku bibi diddigen mai wufi ta cewa in an kai wani abu ta hanyar wufin shi, shi kun ka sani. Abu nawa aka yi ta hanyar waɗancan les téléphonie mobile qui ont des puces waɗanda ya kamata a ce suna da rijista, nawa kuka taɓa tuƙewa? Carte nawa ce da elle n'est pas enregistrée? Sous votre autorité, sous votre silence complice, il y a combien de cartes SIM non enregistrées? C'est de l'incapacité, c'est de l'amateurisme. Je pense bien que les gens qui pensent prendre ce genre de responsabilité, s'ils font de l'amateurisme ou bien de vouloir sucer le pauvre citoyen, l'État doit prendre ses responsabilités, les remplacer par des gens compétents. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.